بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan institution mai albarka na Abu Yasir, mai zuwa muku da daɗaɗɗen shirye-shirye masu ƙayatarwa. Muna magana akan wannan addu'a ta du'a istiftah, wanda take addu'a ce mai tsawo. Na ɗan bibiyi ma'anonin da yadda malam ya fassara mana ita. To ina son yi bayani akan ta a taƙaice don wanda ya ji ya gane me ake nufi. Addu'ar take cewa: Allahumma lakal hamd, anta nuru samawati wal ard. Nan an buɗe addu'ar da yi wa Allah godiya, lakal hamd, da godiya ce ta tabbata ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Alhamdu kuma godiya ce wacce take ta ƙunshi yabo da godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Aka ce anta nuru samawati wal ard, wannan kamar yadda ɗazu na yi bayani, an jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala sunan annur, kuma ya tabbata cewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya daga cikin sunayensa shi da akwai annuru, duk da cewa malaman sun tattauna akan asalin annuru ɗin da yadda yake. Kamar yadda malamai suka nuna, annuru Alƙur'ani ta zo tare da idafa, a hadisi ta zo ba idafa. Malamai suka ce idan aka faɗi annuru ba idafa, to tana buƙatar dalili da za a iya fahimtar cewa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ake nufi da ita, amma in ta zo da idafa za a gane kai tsaye Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ake nufi. Anta nuru samawati wal ard wa man fihin, kai ne hasken sama da ƙasa da kuma abin da yake cikinsu. Walakal hamdu anta qayyimus samawati wal ard, sannan kuma godiya ta tabbata gare ka Allah, sannan kuma kai ne qayyimus samawati wal ard, ai kai ne mai kula da sama da ƙasa da tafiyar da lamuransu da kuma abin da yake cikinsu. Walakal hamd, godiya ta tabbata da kai ya Allah, anta rabbus samawati wal ard, kai ne ubangijin sama da ƙasa da kuma abin da yake cikinsu, yake tsakaninsu. Walakal hamd, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta tabbata a gare ka ya kai Allah. Lakal mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa yana gunka, a ƙarƙashin ka suke. Kai ne wanda ka mallaki, kai ne mamallakin sama da ƙasa, kai ne wanda ka mallaki sama da ƙasa da abin da yake cikinsu. Walakal hamd, sannan to godiya ta tabbata gare ka ya Allah, anta malikus samawati wal ard, kai ne sarkin sama da ƙasa. Walakal hamd antal haqqu, godiya ta tabbata a gare ka, kai ne haƙiƙa, kai ne gaskiya. Wa wa'dakal haqqu, kuma alƙawarinka gaskiya ne. Abinda ake nufi da alƙawari a nan ranar alkiyama. Wa qawlukal haqq, maganarka da faɗinka gaskiya ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa man asdaqu min Allahi qila", da kuma inda ya ce: "Wa man asdaqu min Allahi haditha." Wa liqa'uka haqq, saduwar da bayinka da za su yi da kai bayan sun mutu a rayuwa ta lahira gaskiya ne, ba kokwanto a kai. Wal jannatu haqq, sannan aljanna ma gaskiya ce, ba kokwanto a kai. Wan naru haqq, ita ma gaskiya ce, ba kokwanto a kai. Wan nabiyyuna haqq, annabawa ma gabaki ɗaya gaskiya ne, ba kokwanto a kai. Wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haqqun, cewa eh lalle annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, shine annabi, annabi ne, annabinka ne, kuma ya zo da addininka, kuma mun yarda shine annabi na ƙarshe, kuma gaskiya ne, ba kokwanto a kai. Wasa'atu haqq, a nan as-sa'a shine tashin alkiyama, shi ma gaskiya ne, ba kokwanto a kai. Allahumma laka aslamtu, ya Allah, na miƙa wuya zuwa gare ka, wa alaika tawakkal, da kai na dogara, na miƙa lamurana zuwa gare ka, wa bika aman, da kai na imani, wa ilaika anabt, zuwa gare ka na ɗauki lamurana duk, zuwa gare ka na koma, na tuba, na ɗauki lamurana na tura zuwa gare ka na tura. Zuwa gare ka zan kai ƙara idan an cutar da ni ko an zalunce ni. Faghfir li ma qaddamtu wa ma akhart, ka gafarta mun abin da na aikata, abin da ya wuce da abin da zai zo nan gaba. Wa ma asrar, da abin da na ɓoye, na aikata a ɓoye, wa ma a'lant, da abin da na aikata na zunubi a gaban a bayyane. Antal muqaddimu wa antal mu'akhiru, kai ne farko, kai ne ƙarshe. La ilaha illa ant, Babu abun bautawa sai kai, anta ilahi, kai ne abun bautana, la ilaha illa ant, ba abun bautawa sai kai. Wannan shine a taƙaice fassarar wannan addu'ar, kamar kuma yadda muka bi maganganun da malam ya faɗa, ya bayyana ma'anonin kalmomin da suka zo a wannan addu'ar. Kuma addu'a ce wacce ake yin ta lokacin istiftahi, bayan kabbarar farko ta sallah, a raka'ar farko kafin a fara karatun Fatiha, ita ake cewa du'a istiftah. To, mun gama da wannan addu'a. Addu'a ta gaba ita ce du'a ruku, addu'ar da ake faɗa a ruku'i. In ka zo kana sallah, me za ka faɗa a ruku'i? To, wannan ita ce addu'ar wacce take tare da mu. Subhana rabbiyal azim thalatha marrat, zaka ce subhana rabbiyal azim thalatha marrat. Sahibai al-hadith, hadisin wanda ya rawaito hadisin da aka samu wannan addu'ar shine Hudhaifah bin al-Yaman radiyallahu anhu. Qawluhu subhana rabbiyal azim ay unazzihuhu wa uqaddisuhu an kulli naqais. Cewarsa subhana rabbiyal azim, ai bi ma'ana subhana shine at-tanzihu wa at-taqdis, bi ma'ana ina tsarkake Allah, ina tsarkake Allah, ina cewa Allah tsarkakakke ne kuma a nisance yake da duk wani abu na naƙasa. Qawluhu thalatha marrat, ai faɗinsa thalatha marrat, bi ma'ana za a faɗe ta sau uku a kowane ruku'u. Wa yustahabbu inda ahli al-ilm alla yanqusa al-insan fi ar-ruku'i was-sujud an thalath tasbihat. Malamai kuma sun ce yana da kyau mutum kar ya rage adadin subhana rabbiyal azim ɗin, kar ya faɗe su aƙalla ƙasa da sau uku. Bi ma'ana sau uku shine average, mutum zai iya ƙara, amma ba a so ya rage akan haka. Addu'a ɗaya da ake faɗa ita ma a ruku'u bayan wancan shine subhanaka Allahumma rabbina wa bihamdik Allahumma ighfirli. Subhanaka Allahumma rabbina wa bihamdik Allahumma ighfirli. Wacce ta rawaito wannan hadisin ita ce Aisha radiyallahu anha, wanda aka samu wannan addu'a. Al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya yi babi na musamman akan wannan hadisin, wanda ya bashi sunan babu du'a'i fi ruku'. Al-Imam Ibn Hajar rahmatullahi alaihi ya faɗa, yake cewa lokacin da ya taliki a wannan babun da al-Imam al-Bukhari ya yi, ya ce hikima, al-hikmatu fi takhsis ar-ruku'i bid-du'a'i duna at-tasbihi ma anna al-hadith wahid annahu qasada qasd al-isharati ila ar-ruku'i min kurhi ad-du'a'i fi ar-ruku'i, kama qasd ar-radd على من كره الدعاء في الركوع كمالك رحمه الله، وأما التسبيح فلا خلاف فيه، فاهتم هنا بذكر الدعاء لذلك. Yace wannan hadisin da aka rawaito, kun ga addu'a ta zo, duk da cewa a mazhabin Malikiya ana karhanta yin addu'a a ruku'i. To ga wannan hadisin, shine al-Imam Ibn Hajar rahmatullahi alaihi da ya zo da Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin, yayi babi na musamman na ya bashi sunan babin addu'ar da ake faɗa a ruku'i, sai ya kawo tasbihi, sannan kuma ya kawo addu'a. Kaga ya ce subhanaka Allahumma rabbina wa bihamdik Allahumma ighfirli. Subhanaka wannan kaga tasbihi ne. Allahumma rabbina wa bihamdik Allahumma ighfirli, a nan kaga addu'a ce. Sai ya ce to, al-Imam Ibn Hajar sai ya ce, da ya zo ya yi taliki a nan, sai ya ce al-Imam al-Bukhari ya yi ne, al-Imam Ibn Hajar kai sai ya ce a nan an yi raddi ga mazhabin Malikiya da suke karhanta yin addu'a a ruku'i, amma magana ta tasbihi a ruku'i wannan babu saɓani. Wa hujjatul mukhalif, shi kuma dalilin wanda ya ke karhanta yin wannan shine hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito ta hanyar Ibn Abbas radiyallahu anhu, inda ya ce fa amma ruku' fa azimu fihi ar-rabb, wa amma sujud fajtahidu fi du'a, fa qaminun an yustajaba lakum. Sai ya ce a cikin ruku'i a girmama Allah subhanahu wa ta'ala, bai yi zancen addu'a ba a wannan hadisin. Amma kuma a sujjada ya ce a yi ƙoƙari a yawanta addu'a, saboda Guri ne wanda ake zaton, lokaci ne wanda ake zaton karɓar addu'a. Lakinnahu la mafhuma lahu, fala yumtana ad-du'a fi ruku'i kama la yumtana at-ta'zim fi sujud. To nan sai malam yayi raddi, ya ce to a nan kaga wannan hadisin a ciki da shi bai fahimci cewa ba a so a yi addu'a a ruku'u ba, sai ya fahimci cewa rashin cewa ba a ce a yi addu'a a ruku'u ba, kawai a girmama Allah a ruku'u, baya nuna hana yin addu'a a ruku'u. Saboda haka kamar yadda a girmama Allah a sujudu ba a hana a girmama Allah a sujudu ba, bai zama makruhi ba. Saboda haka ana girmama Allah a sujud kuma ana yin addu'a a sujjada. Don haka babu dalilin shi a gurinsa, babu dalilin da zai hana a girmama Allah a ruku'i kuma a roƙe shi, sannan a roƙe shi a ruku'u. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. To wannan shi ma addu'a ce wacce ake faɗanta, ko kuma tasbihi ne wanda ake faɗansa a ruku'u. Shi ma Aisha radiyallahu anha ita ta rawaito wannan hadisin da aka samu wannan addu'ar a ciki. To ina ga nan za mu tsaya, darasinmu na gaba za mu ƙarasa insha Allah subhanahu, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.